Idan kana so kai makanka adalci, idan kina so ki makanki adalci, don girman Allah waɗannan bayanan, wannan gwalagwalan bayanan ki copy, ki downloading, ki samu wani guri wanda ba wanda zai taɓa, ki aje su ki riƙa jin su sala sala. Don wallahi wannan karatun mai tsada ne. Kuɗin da za ka biya, kuɗin da za ki biya ki je a yi miki wannan karatun, wallahi ba kaɗan ba ne. Kun san abin da ake kira da kiwon lafiya ba abu ba ne ɓoye. Kaɗan kenan daga cikin abin da za mu riƙa kawo muku. Allah Ubangiji ya sa ya amfane mu ya amfane ku gaba ɗaya.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Bayani akan sanyi. Ubangiji Allah ya saka mu akarami da alkhairi. Kullum za ku ji yana bayani akan sanyi, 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 sanyi. To wai me zafin yayi mai ne? Amma zan ɗaura akan irin bayanan da yake yi don mu fahimci shi kanshi sanyin menene shi, sannan yaya yake, ya kuma yake kama mutum, ya kuma zai kiyaye shi. Ɗabi'u da muke da su guda huɗu, akwai mutanen da suke da buƙatar sanyin ƙwarai da gaske, har ƙanƙara za su iya ci ba wani matsala. Wannan halittar su ce a kuma haka take, amma ba su da yawa a cikin al'umma. Sannan akwai yanayi da za ka shiga, yanayi wato na wurin zama, weather kenan, da za ta sabbaba maka dole sai ka buƙaci sanyin. Babban abin da ake da buƙata shine yaya za a yi ka daidaita gangan jikinka. Gangan jiki tana ɗauke da abubuwa guda biyu, zafi da sanyi. Kamar yadda wannan duniyar tana ɗauke da abubuwa guda biyu, zafi da sanyi. Nau'ika na lokuta suna da ɗauke da abubuwa guda biyu, zafi da sanyi. Rana zafi ce, dare kowa ya sani sanyi ne. Sannan a siffar mutum, gefen shi na dama yana ɗauke da me? Da zafi. Ɓangaren shi na hagu yana ɗauke da me? Da sanyi. Bayansa yana ɗauke da sanyi, gaban shi kuma yana ɗauke da zafi. Haka ƙafarsa yana ɗauke da sanyi, kansa yana ɗauke da zafi, saboda shi ke ɗaukan ƙwaƙwalwa da sauransu da tunani da sauran abin da ya danganci haka. To ya za a yi mu iya gane matsalar nan ta sanyi ce ko ta zafi ce? Duk lalurar da za ta samu mutum ta gaba tana da alaƙa da sanyi. Duk lalurar da za ta kama mutum ta baya tana da alaƙa da mene? Zafi. To a cikin biyun, walau ya zamanto sababin shi na zafi ne ya ƙare da sanyi, ko kuma ya zamanto sababin shi na sanyi ne ya ƙare da zafi. Ta ya za a yi mu iya ganewa? Ciwon baya sanyi ne, amma raɗaɗin da mutum yake ji da zafin da yake ji na menene? Na zafi ne. Wannan misali ne zan iya badawa. Sanyin kala nawa ne? Muna da nau'ikan sanyi kala uku waɗanda suke zama cuta. Na farko akwai abin da ake ce ma sanyi na damuna, damp heat kenan. Akwai kuma wanda ake ce ma sanyi na lokacin hunturu, wind cold kenan. Akwai kuma sanyi da muke da shi na lokacin mai bazara, wanda Hausawa suna ce mishi jan sanyi. Ɗabi'a ce sai ta canza. Bayan da ɗabi'a ta canza, sai mutum kuma ya kasa canza abincinsa, ya kuma kasa canza ɗabi'unsa na wurin kwana. A lokacin da ya zamanto lokaci ne na hunturu, ana sanyi, a madadin ka ɗauki room heater ka ɗan ɗumama ɗakinka, ko ki ɗebi gawayi ki zo ki hura a ɗakin nan ya ɗumi, wai sai a samu mutum yana shan fanka ko AC. Ta yaya za a yi a ce gangan jiki ya samu seti? Ba zai yiwu ba. A lokaci wanda yake na damuna, sai a samu mutum da ruwan sanyi yana sha, ga danshi ya riga ya mamaye ko'ina. Ka zo ka rufe ɗakinka gaba ɗaya, ka buɗe, ka zo ka ga yayi dum haka, gaba ɗaya danshi ya riga ya lulluɓe ɗakin. To wa'innan gaba ɗaya lokutan ana ƙoƙarin kiyayewa dangane da yanayin yadda mutum zai daidaita gangan jikinsa.
Wai, to kun ji abin daga bakin masu shi. Wai kun gane kuwa? Kadda a yi mana ruwa, a daure a riƙa danna subscribing da danna ƙararrawa, ana sharing domin amfanin al'ummar duniya ga baki ɗaya kamar yadda suke amfanuwa. Su kuma wa'annan zakakuran matasa muna musu addu'a, Allah ya saka musu da alkhairi. Ku biyo ni, kar ku tashi ku je ko ina, ku jira ni ina zuwa.